Mace kamar fulawa ce. Idan ka ce zaka bar fulawar ka ta bushe baka bata ruwa fa, za ta iya rasa ranta. Ka zo ka nuna mata taɓa waya a farkon lokacin da kuke soyayya, farkon amarci. Daga baya da ka gama biyan buƙatar ka, ka samu abin da kake so, ta zama 'yar gida, sai kuma wai ka ce wai za ka canja daga ɗabi'u. To ita mace a har kullum ta fi son abin da zai ɗore a nuna mata shi tun farkon rayuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gaskiya ba abu ne mai sirri ba, ba kuma abu ne wanda zai samu mafita ba. Tunda idan kana son mafita a rayuwarka, ya kamata ka zama mai sirri, musamman namiji. Namiji ya kamata ya fara riƙe sirrin gidan auren shi kafin mace ita ma ta koya. Amma duk abin da ka koya wa mace, tabbas za ta yi wanda ya fi naka.
Me ke kallon yake janyo ɗauko rayuwar gidan aure a kawo ta social media?
Abubuwa da dama. Wasu abin da yasa suke kawowa social media saboda a ce su wasu ne. Wasu kuma abin da yasa suke kawowa social media saboda su nuna wa ko irin a ce lokacin da kake cikin wata damuwa haka, akwai waɗanda suka ɗan ɓata maka rai, to kana so ka nuna musu cewa rayuwa fa ta canja. To duk da cewa haka, wasu kuma su kawai basu ma san illar social media ba, kawai su sun ga wasu sun ɗaura ne, su ma sai suke ganin ai burgewa ce, bari su ma su ɗaura. So ni a nawa tunanin ina ganin duk haka yake kawowa. Kuma gaskiya in aka ce rayuwa za ta ci gaba da haka, in dai ba abin alheri mutum zai ɗaura a social media ba, ko kuma wani abu da ike so wasu su koya daga gare shi, ina ga rayuwar aure ba abu ne da za a ɗauko social media ana ɗaura ta ba.
Mu kalli batutuwa da suke janyo cece-kuce musamman a wannan satin a kafafen sada zumunta. Batun ɗaukar wayar miji a bincika ba tare da izininsa ba. Me za ki ce?
To, ni dai a nawa tunanin gaskiya laifin zan fi ba miji 100%. Saboda shi ne leader na gida, kuma ita mace tana koyan abin da ka koya mata ne. Waya Allah, duk wata mace da kaga tana wani reaction da ya wuce hankali, ta koya shi ne. Ai tun farko kai a matsayinka na namiji ya kamata ka nuna wa matarka kan cewar komai ga yanda nake so a tafi da shi. Ita kuma mace abin da ka koya mata fa shi take yi. To ka zo ka nuna mata taɓa waya a farkon lokacin da kuke soyayya, farkon amarci. Daga baya da ka gama biyan buƙatar ka, ka samu abin da kake so, ta zama 'yar gida, sai kuma wai ka ce wai za ka canja daga ɗabi'u. To ita mace a har kullum ta fi son abin da zai ɗore a nuna mata shi tun farkon rayuwa. Daga lokacin da ka canja wa mace wani reaction naka, ita kuma a lokacin she will be curious ta san a'a, to me yasa aka mun kaza, me yasa zai hana ni taɓa wayar shi? Da tun farkon rayuwa ka nuna mata wayata wayata ce, kuma wayar ki wayata ce, dama haka ya kamata. Wayar namiji wayar shi ce, kuma wayar matar shi wayar shi ce. Amma ka nuna mata wayar ka wayar ta ce, wayar ta wayar ka ce, ba ta yanda za a yi daga baya kuma ka zo ka ce wayar ka wayar ka ce. Tun farko ka nuna mata wayata tawa ce, kuma wayar ki taki taya wace still. So in ka nuna mata duka biyun kai kake da iko da su, ta yarda akan haka, to mawuyacin abu ne ka ga mace ta canja. Ita fa mace kamar jaririya ce, yanda kare ne ta haka za ta tashi. Daga lokacin da ta kai wani stage, tun tana ɗanya kare ne ta tana bushewa, idan ka ce za ka taɓa ta, to wallahi sai dai ta karye. So ya kamata duk abin da namiji ya san ba zai ɗauke shi a tsakiyar rayuwa ko ƙarshen rayuwa ba, to kada soyayya da zumuɗi na rayuwar duniya ya sa ya fara nuna mata a farkon rayuwarta. Don ita mace duk abin da ka nuna mata, to walau a farkon rayuwa ko tsakiyar rayuwa ko ƙarshen rayuwa, ita abin da ka nuna mata fa shine daidai.
Kina bayyana cewa tun farko irin wannan rikici yana samuwa ne kamar daga damar da maza ke ba.
Yawwa, bai kamata a ba mu dama ba a matsayin mu na mata, tun da har a zuciyarka, a'a, ba zan ce fa wai gaba ɗaya a rayuwa wai maza da haka suke ba, a'a. Selected maza wasu suna da irin wannan abin da nake faɗa. Wasu wayar su wayar su ce, kuma wayar matar su wayar su ce, amma ba su fiye yawa ba. Abin da yasa abin da ya fi yawa shi ake magana a kai.
Abin da ya fi yawa a rayuwar nan ta yanzu, wajen in ce maka 65% na maza sun nuna wa mata a farkon rayuwar aure wayar mace tasu ce, kuma wayar tasu su mazan kenan ta matan ce. To ba ta yanda za a yi lokaci ɗaya kawai ka ce, "A ke, bari in canja." Ita fa mace ba ta son haka. Ta fi son da tun farko ma baka nuna mata wayar ka tata bace, ba abin da zai kai ta kan wayar. Dan me za ka nuna mata wayar ka wayar ta ce kuma lokaci ɗaya saboda ka samu wani canji na mu'amala? Dama mun san cewa namiji ko ya aure mu, a ranar da ya aure mu ma zai iya kula mace, wannan dama addini ya zo da shi. To amma in har ka san cewa wayar ka akwai abin da baka so ka ɓata ma wacce kake so ko kuma wacce ka kawo gida, dan ba za a raba namiji da mace ba. Kowane irin aiki kake yi, dole sai ka haɗu da mace. So wannan mu mata ma dole mu cire wa ran wai cewa namiji ba zai yi mu'amala da mace ba, shirme ne, ba zai taɓa yiwuwa ba. Idan bai yi mu'amala da wacce ike so ba, dole zai yi mu'amala da iyayen shi. Yana da iyaye mata, yana da ƴan uwa mata, kuma duk su ma matan ne. Kuma wataran mutum zari zato zunubi, ko da ya kasance gaskiya. Wata ɗan abu kaɗan za mu gani, wata ma ƙanwar ce za ta mai message, amma saboda zuciyar tamu ta cika da zargi, saboda wannan rashin taɓa wayar da aka ce kan mi, kawai sai mace ta nuna wa kanta fa kai ai sai ta clicking a zuciyarta ta ci anya ko ba kaza bane. To abin nan, wannan first impression ɗin da muke samu, yawanci kawai za mu ji kawai ma abin nan ne. So da Allah maza, ya kamata ku ringa kare zuciyarmu daga ganin abu marasa daɗi, saboda mu mata rayuwarmu ƙalilanci. Shi yasa Allah ya ce ku yi mata huɗu, za ku iya yin mata huɗu. It means mu muna fading. Me muna fading? Ko da ba mu tsufa ba mun mutu, to ko muna da rai ko muna tare da ku, za ku iya ƙaro wasu. Ita mace kamar fulawa ce. Idan ka ce za ka bar fulawar ka ta bushe baka bata ruwa ba, za ta iya rasa ranta. Kuma in har ka ɗauko mace ka baro ta daga gidan iyayenta ka kawo ta gidanta, to ya kamata tun farkon rayuwa kafin ka fara mu'amala da mace ka seta ta akan abin da kake so da abin da bata so. To ai kafin ma ai auren, tun a waje kamata ka nuna mata, ni fa wance kin ga tsarurruka na. Ita Yawwa, za ki iya.
Za ta iya yi.
Idan ba za ki iya ba, wannan negligence ɗin da ake samu wajen maza a ai kuma yawanci
Baya amma ana ganin cewa kamar an bayyana muku wasu abubuwan, mata ba su yadda ba su aure mutum.
To dole ne sai ka aure ta?
Ai lokacin kamar danƙon soyayya yana jan mutum aka ce na ganin laifi.
Eh, to amma kai ma ka so kanka, tunda har zaka ce wa mace kai ka san a ranka babu abin. Ya kamata mu ringa duba kanmu da maslahar rayuwarmu. Wani fa sai ya haɗa 'yan mata huɗu fa,